Atakumur rasulu. Ai sai ka karanto aya.
وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
To ya isa haka da rama. Allah ya ce wa ma atakum rasul, duk abin da annabi ya kawo muku, fa kuzuhu, to ku karɓa. Wa ma nahakum anhu, abin da annabi ya hana ku, fanta ku hannu. Menene annabi ya kawo mana?
Sunna.
Alkitabu Was sunna.
Was sunna.
A gane karatu?
Na'am.
Alkitabu Was sunna.
Was sunna.
Wani zai ce, "Ah, alkitabu mun gan shi a Qur'ani mai girma, ita kuma sunna ina ha gano ta? Ita ba a Qur'ani mai girma ha ganta. Ina mai a ganta? A cikin Alqur'ani mai girma a ganta.
Na'am.
Ya za ka gane wannan? Ayoyi da yawa a cikin Alqur'ani mai girma. Ana rama Allah madaukin sarki ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina.
لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم.
Menene aiki shi?
رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة.
Full stop.
Full stop.
Aikin annabi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum maza?
Na'am. Kitaba.
Alkitaba. Menene alkitaba?
Qur'an.
Alqur'ani mai girma. Sai Qur'ani ya ce wal hikma, da kuma hikima. Ita wace ce hikimar?
Sunna.
Idan baka santa ba, ita ce as-sunna. Wazkurna ma yutla fi buyutikunna.
واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة.
Full stop. Ma yutla fi buyutikunna. Me ake karanta annabi yake ake karantawa a ɗakunan matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam?
Qur'an.
Min ayatin lahi, ayoyin Allah. Me kenan?
Qur'an.
Alqur'ani wal hikima, da hikima. Mecece hikima? Shine suna ta manzon Allah da yake karantarwa. Shine ake magana sunna, ba ruwa mai malalai ba ne. Sunnar Manzon Allah ake karantarwa cikin ɗakunan ba. In ka ji sauti wannan ne. A huwa allazi ba'atha fil ummiyina.
هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويعلمهم ويزكيهم والحكمة.
Wa yuzakkihim. Full stop, full stop. Wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. To kaji inda aka samu sunna daga ina? Daga Alqur'ani mai girma. Haƙi na gaba, shi kaɗai Allah ya ba dama ya bayani mai Qur'ani yake nufi. Kenan suna tana fasara me? Tana fasara Alqur'ani mai girma. A Qur'ani ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma
وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتذكرون.
Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra, mun sauka maka da Alqur'ani. Tana yana kara kato ce a zikira aka ce ba Alqur'ani ba. To wane ne azzikira? Alqur'ani ko? Ko kuma kuna shakka?
La wallahi.
Allah ya ce inna nahnu nazzalna zikira.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Ya ce wa hadha zikru mubarakun anzalnahu.
وهذا ذكر مبارك أنزلناه أفأنتم له منكرون.
Dan kara kato zai shiga nan zikiri zikiri aka ce mu Qur'ani ko littafi ne, littafi muke so mu ji. To innal ladzina kafaru bi zikri.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز.
To kai ka ji zikirin nan kitabun ne, littafi ne zikirin.
To.
Aziz, wanda ya gagari wani a duniya iya kawo kamar shi. Wani ne wannan littafi?
Qur'an.
Kusan nan ƙara ƙarfin turin kan tsaya sai ni ban yadda ba sai na ji an faɗi Qur'ani karara. To ba shi karara, Qur'ani ya ce sadi.
صاد والقرآن ذي الذكر.
ذكر.
Wal Qur'ani
ذي الذكر.
Wal Qur'an zikr.
ذي الذكر.
Kenan Allah ya ce ya manzo Allah, mun sauka maka da Qur'ani. Me dalili? Sai Allah ya ce litubayyana lin-nasi, domin kai mutane bayani. Bayanin me? Ma nuzila ilaihim, abin da aka sauka mu. To bari in tambaye ku, ga Qur'ani Allah ya saukar ko? Wannan shi ake cewa me? Alqur'ani. Sai aka ce kai kuma annabi mun dora maka nauyin kai mutane bayanin mai Qur'ani ne yake nufi. Kenan wannan bayanin na mai Qur'ani yake nufi shi ake cewa me? Sunna. Shi ne bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ya dora masa yayi wannan?
Allah.
Allah ne ya dora masa. Sai ka samu mutum ya ce bai da hadisi ba, amma fa shi zai zo ya ɗauko Qur'ani ya fassara ya jama'a bayani. Amma bayanin da manzon Allah ya kuma ya ce bai da shi ba, annabi bai da jurisdiction, bai da hurumin da zai bayanin shi da shi ne aya ta sauka ta ce yayi bayani, sai ya ce bai da bayanin ba, amma shi zai yi ne.
Shi zai bayani.
Shi ko zai zo malamin sai ta surutu. An ce na aka samu salloli guda biyar, ya ce Qur'ani aka gare gansu. Alhamdulillah fadirin samawati wal ardi ja'ilil mala'ikati rusulan uli ajnihati masana shi to sallar asuba kenan, wasu lasa da sallar magariba raka'a uku, wa ruba'a da sallar
Isha.
Da asar. Da azhar da isha raka'a huɗu, inda aka samu su. Kaji mahaukaci. Wa fasara aya fa, alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah fadirin samawati wal ard, wanda ya kago halittar sama da ƙasa, ja'ilil mala'ika, sannan shine ya halicci mala'iku. Mala'ikun nan uli ajnihadin, suna da fikafikai. Eh, suna da me?
Haka.
Masana akwai mala'ikan da ke da fiffike biyu, sai ya ce fassarar fiffike biyu shine sallah asuba. Da Allah waye masa wannan fassarar? Malami shi. Yanzu bai yadda annabi masa Qur'ani ba, amma malamin sa wani ƙato ya ci dumame ya sha koko ya masa fassara kuma ya yarda. Shi yasa muka ce dan Kala Kato, saboda ya fassara manzo Allah ya riƙe fassarar wa?
Kato.
Kato. Hujjin da aka samu dan Kala Kato.
Kato.
Allahu Akbar.
Mala'ikun nan Allah ya ce wasu nasu akwai mala'ikan da ke da fifike uku, sai ce to fifike uku da mala'ikan nan sallar magariba ke nufi.
Maghrib.
Waru ba fifiken huɗu nan to la'asar da magariba da isha. To matsiyaci sai Allah ya ce yanzu da kar ka ma isha da la'asar da azhar da isha. To miji matsiyaci da Allah madaukakin sarki ya ce yanzu fil karki, Allah yana karawa a cikin halittar mala'iku ma ya sha abin da ya ga dama. Ita kuma sallawa da wa kenan?
Shi bai nafila.
To ina ya saba wuturi da yake raka ɗaya, ita ba ta da yazidu a cikin ta. Ba yadda za ka yi kai musulunci ba ka yi da sunnar Manzon Allah ko sallar ka ba ta yiwa, ba ta yiwa.
Sallallahu alaihi
A ruku mun ga Qur'ani Allah ya ce a ruku ko?
Na'am.
Ya mare makudin li rabbiki wasjudi warka'i ma rakina. Allah ya ce ai ne?
Ayi ruku.
To mun ga ruku a Qur'ani. To ba nan zaka samu matsala ba, kace ba za ka yi aiki da sunna ba. Yanzu ka yi ruku a Qur'ani aka samu, to kar ka kuskura ka dago, domin da ka dago daga ruku to na kuma suna ce ta ce a dago, ba aya ce ta ce a dago ba. To yi shiru, kar ka kuskura ka dago. Warka iman raki na an ce warfa iman ba warfa iman rafi na warka yi. To sai ta to daga suna daina dagowa daga ruku, abu mai sauƙi sai mai tazarci daga ruku. To ya yi tazarci ya wuce sujada, to ba matsala. Sujada da kai mun ganta a Qur'ani mai girma, Allah ya ce wasjudu waqtarib, kai sujada ka kara kusanci ga Allah. Yanzu da za mu samu rikici da kai shine ka dago daga sujada, yadda gara kuma ka zarce cikin kasa mu ka dago daga sujada, nan da za mu rikici da kai. Kana dagowa sai ka kawo aya, domin suna ce ta ce ai me? Suna ce ta ce a dago ba aya ce ta ce a dago ba.
Na'am.
Idan kai sujada kai shiru kamar mushriki ya ci shiru ya sha ruwa ba dagowa. Wasu jini ba inda ka ce warfa kuma sai ka dago. Da ka ce warfa ka koma hadisi, ka koma sunna.
Na'am.
Maza Allah ta sun marka hatta taqba inna raki'an.
Na'am.
Thumma rfa hatta tatadila qa'iman hatta ya'uda kullu faqqari ila mudhi. Sunna kenan. Shi yasa duk inda muke a duniya taken mu alkitabu was sunna ala fahmi salafi salih.
Was sunna.
Kitabu Qur'ani mun riƙe gangan ba daga kafa, was sunna da sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam mun riƙe ta gangan ba daga kafa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma ala fahmi salafis salih, da Qur'anin da sunnar, sai mun fara duba sahabbai ya suka fassara su, ya tabi'ai suka fassara, ya tabi'u tabi'ina, magabatanmu ya suka fassara. To sai lokacin da za mu ɗauko mai aiki da shi. In malamin ka ya fassara, sai muka samu sai na Abubakar ya fassara, sai fassara sai na Abubakar ta ci karo da fassarar malamin ka, sai mu bar ta malamin ka, sai mu ɗauki tawa. Domin kai malamin ka wani malami ne ya karanta da shi. Abubakar ba ya karanta da shi? To malamin Abubakar ya fi malamin malamin ka iyawa. Saboda haka sai mu riko da wancan karatu, ya fi inganci. Jami'ar garin ku ka gama, shi ya gama a jami'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya fi kwari? Sannan wancan Balarabe ne, kai tukururu, malamin naka ma tukururu ne. Da Balarabe da tukururu, wa zai fi ganewa? Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar walillahi alhamd. Wani lokaci aka yi kabbara haka sai a kawo nishaɗin ya komo. Na ga an dan mutane nishaɗin ya dan gudu. Aka yi kabbara haka ga sai nishaɗin ya komo. Mu ce Allahu akbar. Allahu akbar. Yanzu karatu ya kai gaban goshi gaba ɗaya. Shi malam wanda muka ainihin ajiye mai wannan dare, yanzu karatu ya kai gare shi. Shugaba kenan kan jirgi, shi ke tafiyar da komi da komi, da shi muke tafiya, shi ke jagoranta tafiyan gaba ɗaya. Shi yanzu zai zo ya gabatar da karatu. Amma gabanin mu kira malam, mun da ainihin rera mai wani abu da za mu karanta. Muna cewa ahlan, ahlan bi ustazina, ahlan